Allahu ne kaɗai mai iyawa, mahalici mai rayawa ya kashe bai gazawa. Na bara a gurinka arraziqu mai yalwatawa, ban abin da nake so.
To masu kallo, muna fatan dai kuna jin shi daɗin wannan shiri. Kuma idan ba a manta ba, malam ya tsaya daidai inda yake bayanin cewa yadda ya kawo bayani kuma da me ake cewa tafsiri wanda aka sani na Fakhr Razi, babban malamin Ahlus Sunna, akan halaccin ko kuma ittifaki akan halaccin mutuwa a farkon musulunci. To saboda haka za mu koma wajen malam don mu ji sauran bayanai. Akar makalla, to kamar yadda kuka ishara cewa asalin yadda aka halatta ita wannan mutu'a ɗin, cewa sahabbai sun tafi daga Madina zuwa Makka, to sai zama cewa matan Makka sai zama cewa sun ci ado, ma'ana sai zama sanadin haka nan sai zama sahabbai ya zama suna yan dube-dube, ma'ana sai zama cewa sun kai kuka don maimakon su yi gaban kansu ya su aikata wani abu wanda bai dace ba, sai suka je wajen sahibu shari'a, cewa shine manzon rahama wanda yake magana tsakanin Allah subhanahu, tsakanin shi da Allah, ma'ana dan neman ya ne su kame ko kuma ya ne ya kamata a yi. To shi waɗannan bayanai aka makalla, shin akwai wasu malamai da suka tafi kan haka, koko dai shi wannan malami dai shi ɗaya ne ya kawo wannan bayani?
To wannan bayani ɗin shi ma kamar yadda muka yi bayani, ijma'i ne, malaman tarihi, malaman tafsiri, malaman hadisi duk sun kawo.
To akar
Ana iya nuna mana wannan littafi shi ma Tafsiru Tabari.
To akar makalla.
Cikin wannan littafi Tafsiru Tabari, gashi nan Jami'ul Bayan, Tafsiru Tabari mai suna Jami'ul Bayan an Ta'wilil Qur'an Libni Ja'far aw li Abi Ja'far Muhammad ibn Jarir at-Tabari, wanda an haife shekara ta 224, ya yi wafati shekara ta 310, a cikin juz'i na 8.
To akar makalla.
Gashi haqqaqahu wa allaka hawashiyahu Mahmud Muhammad Shakir, raja'ahu wa kharraja ahadithahu Ahmad Muhammad Shakir, annashir Maktabatu Ibn Taymiyyah, Alqahira. Gashi nan a cikin wannan littafi, gashi nan juz'i na 8 ne. Wa fihi tafsiru suratin Nisa'i min al-ayati thamina ila al-ayati sabi'a wa thamanin, daga cikin aya ta 8 zuwa aya ta 87. A cikin wannan tafsiri nasa, a cikin shafi na 176, gashi nan tafsiru suratin Nisa, shafi na 176. A ciki ya kawo maganganun mutane daban-daban, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Yake cewa haddath bayan ya rawaito ruwa an Mujahid, qawluhu famastamta'tum bihi minhunna, qala an-nikahu arada. Mujahid ya ce ana nufin aure. Sai ya ci gaba da cewa haddathani Yunusu qala akhbarana ibn Wahb qala qala ibn Zaid fi qawlihi famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida, al-aya, wato har ƙarshen aya. Sai yake ta qala hadha an-nikahu wama fil qur'ani illa nikahun. Ya ce shi ma ana nufin aure ne, domin a Ƙur'ani ba wani abu sai aure. Muka ce mu ma haka ne, lalle ba wani abu su a Ƙur'ani, Allah bai ce ai fa alfasha ba. Na'am, ya ce idza akhadtaha wastamta'ta biha fa a'tiha ajraha, cewa idan kai riko da ita ka ji daɗi da ita, to ka bata ladanta, shine as-sadaqa. Fa in wada'at laka shay'a, nan dai yana maganan cewa yana son ya ce shi aure ne. Yake cewa wa qala akharuna, wa qala akharuna, yace wasu sun ce bal ma'ana zalika, suka ce kai Mujahid, ba fa ana magana aure da'imi bane, ana magana fama tamatta'tum bihi minhunna bi ajri tamattu'il ladha.
Bi ajrin tamattu'al ladhati.
Na'am akram.
Fama tamatta'tum bihi minhunna bi ajrin tamattu'al ladhati la bi nikahin mutlaq ala wajhin nikahi alladhi yakunu bi waliyin wa shuhudin wa mahar.
To akram.
Sai suka ce kai, wace ce wasu fa sun ce ba ana nufin aure da'imi ba, ana nufin ai aure ne na mutu'a.
To akram.
Aure na tamattu, na mutu'a, wanda ake ba da lada, a yi tamattu, a yi lazza, a yi jin daɗi. Yake talla wato suna sun ce shi wannan auren da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta shi, ya halatta shi ne don ya zamanto cewa an toshe duk wata ƙofa da mutum zai yi aure saki, an toshe duk wata ƙofa da mutum zai je ya yi alfasha, an toshe duk wata ƙofa da mutum zai je ya yi zina. In dai mutum buƙatarsa sha'awa ce, to Allah ya halatta masa hanya ta gaskiya. Kuma yanzu da aka hana, waɗanda suka ce sun hana wurin mutuwa, me ake? Sai ka samu mutumin da baka yi tsammani ba, sai ga yana da guest house, ko ba haka ba? A kawo wannan, a kawo wannan.
Ya Allah, inna lillahi.
A kawo wannan, a kawo wannan, haka ake rayuwa Yawwa, wani ba mata huɗu ba ko guda 100 ya aura, zai ji yana da buƙatar wasu.
Maimakon da wancan an bi da an huta.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya halattawa, kamar yadda za mu ji magana Ibn Abbas yake cewa fa wa ma hadha nikahu illa rukhsa illa rahma.
To akramakallah.
Yace wannan auren fa ba wani abu ne, Allah ne ya mana rahama.
Na'am akramakallah.
Ya ci gaba da cewa, ya ce to kaga yanzu yadda ya wannan bayanin haka nan da ya ci gaba da kawo wata magana, ya kawo shi ma sanadin sa, haddathana Asbat an Sadiq famastamta'tum bihi minhunna ila ajalin musamma fa'atuhunna ujurahunna farida ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة فهذه المتعة. الرجل ينكح المرأة بشرط إلى أجل مسمى ويشهد شاهدين وينكح بإذن وليها وإذا انقضت المدة فليس له عليها سبيل وهي منه برية وعليها أن تستبرئ ما في رحمها وليس بينهما ميراث ليس يرث واحد منهما صاحبه.
Na'am.
Nafsin yadda muka yi bayani.
Shi wannan sahibi tafsir Tabari.
Wannan bayani Tafsirin Tabari wanda Ibn Taymiyya yake cewa mafi ingancin littattafan tafsiri Shine tafsirin Tabari.
Na'am aka huwa tafsir. Allahu akbar. Na'am.
Ƙarshen me muke so mu ce shine cewa mafi aƙalli shay ya ce an halatta wannan abun da sigar da muka faɗa ana yi, gashi haka ya faɗa. Ya ce babu gado tsakani.
Ba bambanci.
Tana yi wani ya zo ya ce wani irin aure ne babu gado tsakani, wani irin aure ne iya wani lokaci, wani irin aure ne iya kaza. Kamar mutane ba sa karanta abu. Kana iya ce ya Allah, me yasa a da ka arab ka halatta wannan aure, wani irin aure ka halatta a da ya Allah? Kamar mutane haka suke so su ce, ko ba haka ba ne?
To, ba su bibiya.
Wato in ana magana auren mutu'a sai ka ce wani abu ne wanda wasu a shararan mutane suka kirkire shi don su yi abin da suka gada Kaman ba shi da asali, ba shi da tushe a musulunci.
To kawai ba da asali kenan. Cikin
Kuma idan muka kalli wannan magana din suka faɗa, buƙata ce ta sa su sahabbai, ko ba haka ba ne?
Kwarai haka yake.
Sun taho sun bar Madina, hadda akal a yanzu babu ita wannan buƙata din, ko an daina tafiya daga zamanin Annabi?
Akan makalla.
An daina hajji, an daina umara daga zamanin Annabi?
Ko alama wala.
Ba a daina ba.
Sosai.
Za mu ji sababan da suka faɗa suna da dama. Akwai wani littafin ma shi ma Ibn Jarir ɗin ba mu gama faɗa ba maganganun a ciki, ana iya ƙara nuna mana wannan littafin domin maganganun guraren da suka kawo abubuwan da suka faffaɗa shine yake cewa a cikin dai shi wannan littafi ɗin, a cikin shi wannan littafin ya jero ya kawo wannan ruwa, ya ce yani nikahal mut'a.
Abin da faɗi kenan.
Sannan ya ci gaba da kawo ruwa yake cewa a tsani Ibn Abbas mushafan. Wannan da ya kawo riwaya ɗin wane ne shi? Gashi nan, haddathani Ibnu Habib bin Abi Thabit an abihi qala, shi babansa yake ce a tsani Ibnu Abbas mushafan. Ibnu Abbas ya bani wani mushafi na Qur'ani. Faƙala, sai ya ce hadha ala qira'ati Ubay. Wannan littafin Qur'ani mun sani cewa akwai ƙira'o'i, akwai ƙira'ar Warshu, akwai Hafsu, akwai ƙira'atu Ubay bin Ka'ab, akwai ƙira'o'i ta Ibn Mas'ud daban-daban.
Ƙwarai. Sosai.
Sai yake cewa wasu ƙira'o'in an yi ijma'i akan cewa sun inganta, wasu kuma an ajiye su, wasu an ce ma makaruhi ne ka karanta su a sallah, ga su nan wasu an ce ka iya karantawa hakan nan. Ƙira'o'i ne daban-daban. Ala ayyar duk da cewa mu a makarantar Ahlul Baiti wannan ƙarin da za a faɗa mu ba mu yadda cewa ƙari ne aya Qur'ani ba ce, ba mu yadda akwai wata aya daban da bata cikin Qur'ani ba a makarantar wannan littafi ne na Ɗabari wanda Ibn Taymiyyah ya fi yadda da shi. Yake cewa hadha ala qira'ati Ubay, wannan a bisa qira'a ta Ubay ne. Yake cewa qala Abu Kurayb, qala Yahya, Abu Kurayb yake cewa Yahya yake cewa fara'aytu al-mushafa 'inda Nasir, sai naga wannan mushaf din a gurin Nasir, fihi famastamta'tum bihi minhunna ila ajalin musamma.
To akramakallah.
Wato abinda wasu malamai da yawa suka ɗauka sai suka ce to a'a, wannan ila ajalin musamma ɗin nan tafsiri ne da ɗan Abdullahi ɗan Abbas ya yi wa wannan aya ɗin. Wato yanke shakku akan cewa wai shin ayan nan a aukan auren mutu'a ta sauka ko akan me ta sauka. Da haka akwai ƙira'a da hadda aƙal a ce tafsiri ne na wannan aya ɗin cewa ai ila ajalin musamma ɗin nan wannan auren ne da ake yin sa zuwa wani lokaci da za a faɗa. Wato aure muwaqqat, an nikahu ila ajalin, nikahul mut'a.
To akan duk sunayen shi Na'am akan.
ya fazu sunayensa ne. Yake faɗa, ya ci gaba, akwai a duk dai a cikin wannan yake faɗa famastamta'tum bihi min hunna ila ajalin qultu la. Yake cewa bari mu koma daga farkon aya, yake cewa sa'altu ibn Abbas an mut'atin nisa'i qala, na tambayi Abdullahi dan Abbas akan mutu'a da mata.
To sahabi annabi.
Yake cewa sai Ibn Abbas yake cewa amma taqra'u suratan nisa, kai baka karanta suratul nisa'i ne? Qala qultu bala, sai na ce imana ina karantawa ya dan Abbas. Qala fama taqra'u fiha famastamta'tum bihi minhunna ila ajalin musamma. Baka karantawa a ciki akwai cewa famastamta'tum bihi minhunna, cewa matan da kuka ji daɗi da su zuwa wani lokaci. Qultu la law qara'tuha hakaza ma sa'altuka. Yace a tunda ai kira'o'in daban-daban ko da na karanta ta, wato da irin wannan kira'an nake karanta ai da ban tambaye ka ba. Qala fa innaha hakaza.
Na'am akan.
Yace to haka take.
To.
Yake ce haka take. Maganganun suna da yawa.
To akan.
Maganganun suna da yawa. A taƙaice za mu ga cewa duk inda aka yi magana akan Ibnu Abbas, Ibnu Abbas yana israri akan cewa menene Wannan aya akan auren mutu'a ta sauka.
Halal. To akan.
Muna iya da mu ƙara iya nuna wannan littafi Ad-Durrul Mansur na As-Suyuti, Jalaluddin As-Suyuti.
To akan. Na'am akan.
Wannan littafi Ad-Durrul Mansur fi tafsiri bil Ma'thur, wato tafsiri ne da ma'thur, wato zai dinga fassara aya da aya ko aya da riwaya.
To akan. To akan.
Na Jalaluddin As-Suyuti, tahqiq shine menene? Ad-Doktor Abdullah. Wannan gashi inda suka markazu na na'am, markazu Hajar ko Hajar lil Buhuth. A cikin wannan littafi din, a cikin mujalladi na 4, Ad-Durrul Mansur, a cikin aljuz'ur rabi, a cikin juz'i na 4, gashi a cikin wannan littafi juz'i na 4 ya zo kan wannan aya din, sake cewa wa akhraja Abdu ibn Hamid.
To akan. Na'am akan.
Abdu dan Hamid ko dan Humaid ne, ala ayyi halin.
Na'am.
Yawwa, yace wa Ibn Jarir da Ibn Jarir an Mujahid, daga sun karbo daga Mujahid. Can mun ji Ɗabari ya kawo ya ce Mujahid ya ce ana nufin aure da'imi. Nan kuma mun ga Adurrul Mansur ya ce daga Mujahid.
To.
Yake cewa famastamta'tum bihi minhunna, ya'ni nikahal mut'ati.
To akan.
Wannan aya da Allah ya ce famastamta'tum bihi minhunna, ai ana nufin auren mutu'a ne. Ya ci gaba da cewa, ba magana kenan ba, ya ci gaba da cewa wa akhraj Ibn Jarir an Sadi fil aya qala hadhihi al mut'a. Yace ai wannan aya tana nufin mutu'a, auren mutu'a. Ar-rajulu Yankihu almar'ata bi shartin ila ajalin musamma fa idan qadat almudda falaysa lahu 'alayha sabil وهي منه برية وعليها أن تستبرئ ما في رحمها وليس بينهما ميراث ليس يرث واحد منهما صاحبه.
To To akrama. Sahibi.
Kamar yadda muka faɗa a can wancan tafsiri na Ɗabari, a nan ma ya ci gaba da cewa wa akhraja Abdurrazzaq wa Ahmad wa Muslim an Sabra.
Na'am. Eh, a can ne. Eh. Na'am. To.
Wannan shine gashi muna da magana ne cewa dai akan cewa la aqal an yadda an halatta shi a farkon musulunci.
Ah, ta eh, na'am akramakallah.
Yake cewa qala adhina lana rasulullah ama fathi Makka fi mut'atin nisa fa kharajtu ana wa rajulun min qaumi wali alayhi fadlun fil jamali wa huwa qaribun min ad-damama ma'a kulli wahidin minna burdun amma burdi fa khalaqun wa amma burdu ibn ammi fa burdun jadidun ghaddun hatta idha kunna bi a'la Makkata talaqatna fatatun مثل البكرة العنطنطة
Mhm. Na'am akramakallah. To. To akramakallah. Mhm. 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 To. To akramakallah.
فقلنا هل لك أن يستمتع منك أحدنا؟ قالت وما تبذلان؟
Mhm.
فنشر كل واحد منا برده فجعلت تنظر إلى الرجلين فإذا رآها صاحبي قال إن برد هذا خلق محمح
Mhm. Mhm. Na'am akramakallah. Na'am.
وبردي جديد غض.
Mhm.
فتقول وبرد هذا لا بأس به. ثم استمتعت منها فلم نخرج حتى حرمها رسول الله.
Na'am akramakallah. Mhm. To akramakallah.
Kaji inda gizon ke sakar.
Na'am akramakallah.
Me yake kawo labari a cikin nan? Yana magana cewa
Mhm.
da ɗan amminsa.
Eh.
Wata ‘yan labari ya bayar kenan, ko wata ‘yar ƙissa ya bayar, ya ce da shi da ɗan amminsa, kamar yadda Abdulrazak, wato a cikin musannaf na Abdulrazak da Muslim, cewa daga Sabra, shi wannan Sabra ɗin Aljuhani ya kawo ruwaya cewa yake cewa annabi ya yi umarni da a yi auren mutu'a a shekarar da aka yi fatuhu Makka.
Mhm. Eh. Eh. Mhm. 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 To. Na'am.
Yake cewa shi wannan bawan Allah yake cewa sai na fita da ni da wani mutum yana daga cikin ƙabilata.
To.
Da suka fita da wannan mutumin sai ya ce shi ya fi shi kyau, wato shi ya fi shi kyan sura, shi kuma wancan ba shi da kyan sura,
Eh. Na'am akramakallah.
ba shi da kyan sura.
Mhm.
Yake cewa amma shi kuma da ba shi da kyan sura yana da mayafi mai kyau sabo, ni kuma ina da tsohon mayafi mara kyau.
Eh. Mhm. To akramakallah. Na'am.
Yake cewa shi kenan suna cikin tafiya sai suka je suka haɗu da wata, wato wani siffanta macen yayi.
Eh.
Yake cewa wai sai suka haɗu da wata fatatun mithlul bakratil anatnata.
Na'am akramakallah.
Wai ita wannan yake cewa albakra hiyal, aka ce hiyal fityatu min al-ibil. In aka ce bakra shine yan matan raƙuma, budurwar taguwa kenan, budurwar raƙuma.
To akramakallah. To akramakallah. Na'am akramakallah.
Wato yana so ya ce kyakkyawa ce, doguwa mai dogon wuya, haka yake so ya ce.
Mhm. Akrama to na'am akram ya siffanta yadda take.
Yau yana siffanta ita abin nan ɗin ne, ita matar, ita macen yake cewa a natnata ɗin nan a tsawilatul unuqi, tana da dogon, wato yana siffanta ce ga ta doguwa kyakkyawa.
Eh. To akramakallah. Na'am. To akram. Mhm.
Sai suka haɗu da wannan macen, sai suka ce da ita hallaki an yastamti'a minki ahadun minna, wai shin ko wani daga cikin mu ba ya yi mutu'a da ke ba?
Na'am. Mhm.
Ta ce to me za ku bani? Fa ma za tubdhilani, me za kuma fa ma za tabdhulani, tabdhulani, me za ku bayar?
Na'am akramakallah. Na'am alif alif. Mhm.
Shine sai kowa sai ya buɗe mayafinsa, sai ta kalli wannan, ta kalli wannan.
Na'am akramakallah.
Shi wancan da yake da sabon mayafi ɗin, wanda shine ba shi da kyan halitta sosai, shine sai ya ringa ce mata fa Wancan fa ki duba ki gani fa, mayafin ɗan uwana fa tsoho ne fa, ni kuma mayafi na menene?
Eh. Kuma shi ke da sabo. Ina So
Sabo ne.
Na'am akram.
Wato yana ta son ta zaɓe shi.
To na'am.
Ya ce ƙarshe dai bai faɗi cewa da wata mutu'a a cikinsu dai ba, sai yake cewa shi kenan shi ne sun mastamta'tu bi minha. Ya ce sai mutu'a da ita, sai ce ba su fito ba har sai da annabi ya hana. A nan shine maganan da muke ta isharar cewa menene?
A farko.
Akwai ijma'i an halatta wannan aure. Idan muka ƙara komawa za mu ga dai a cikin wannan tafsiri na Alkashaf. Alkashaf, wannan tafsiri na Alkashaf na Zamakhshari Alkhawarizmi.
To akram. Na'am.
Tafsirul Kashaf, ta'alif Abul Qasim Jarullah Mahmud Umar, Mahmud ibn Umar Az-Zamakhshari Al-Khawarizmi. Gashi Darul Ma'rifa Beirut waɗanda suka buga littafin. A cikin wannan littafi ɗin, a cikin wannan tafsiri ɗin, ga abin da yake gaya mana a cikin wannan shafi ɗin, shafi na a cikin tafsirin ta Suratun Nisa'i ɗin nan. Ko da shafi ya bambanta da abin nan, an duba tafsirin Suratun Nisa'i za a gani. Yake cewa waƙila, bayan ya kawo wannan kaza ya kaza ya kaza, waƙila nazalat fil mut'a. Yace an ce wannan ayat ta sauka akan auren mutu'a allati kanat thalathata ayami. Yace an ce ta sauka kwana 3, an yi kwana 3 ne. Hina fataha Allahu Makka, yayin da Allah ya buɗe Makka ga manzansa ala rasulihi alaihi salatu wassalam. Yace thumma nusikhat, sai ce daga baya sai aka aure ta, aka so shafe ta. Kana rajulu yankihu almar'ata waqtan ma'luman laylatan aw laylatayn aw usbu'an bi thawbin aw ghairi dhalik wa yaqdi minha wa tarahu thumma yusarrihuha, sumiyat mut'atan listimta'ihi biha aw litamattu'ihi laha bima yu'tiha. Shine nan ma me yake gaya mana cewa akwai dai magana cewa an soke, an saukar da, an halatta shi wannan aure na mutu'a din, hadda akalla menene an halatta wannan auren mutu'a din, hadda akal cewa a farko na musulunci ko kuma an halatta shi, domin idan muka zo bayani akan waɗanda suka ce an haramta din, za mu ga su kansu sun kasa faɗa yaushe aka haramta din.
To Na'am,
Za mu zo bayani, za mu ga, za mu ji yadda shi kansa ibn malamai ɗin na ahlus sunna inda suka yi bayanin cewa an rabu kan cewa an sauke, an soke wannan aure, an shafe. Waɗannan sun ce yaushe lokaci kaza, wasu su faɗa a baya su ce har abada a wannan lokacin an haramta ta, haramta ta har abada. Wasu in suka zo su ce a'a kai a lokaci kaza ne, gaba da wancan lokacin kenan, bayan wancan lokacin.
Kenan akarmakalla kuna so ku ce a nan farko dai an san ga lokacin da aka halatta, Amma da ƙarshe
a kowa ya yadda an halatta, amma yaushe aka haramta din, a nan ne gizo ke saƙa. Nan ne aka yi ta bayanai, aka yi ta bayanai, aka yi ta bayanai. Za mu ji wannan littafi din shi ma Fathul Qadir na Shaukani.
To akarmakalla.
A cikin wannan littafi Fathul Qadir aljami' baina fannai riwaya wa diraya fi ilmi tafsir, shi ya haɗe da riwaya ɗin da diraya, a faɗi riwaya ɗin, a faɗi kuma me ta ƙunsa, a bayanin yawwa bisa ilimi kamar yadda ya faɗa. Ta'alif Muhammad ibn Ali ibn Muhammad Shaukani. A wannan littafi nasa gashi nan Daro al-Ma'rifa, Beirut, Lubnan, su suka buga wannan littafi ɗin. Yake cewa bayan ya gama maganganu dogwaye a baya, yake cewa wa qad ikhtalafa ahlul ilmi fi ma'na al-aya. فقال الحسن ومجاهد وغيرهما المعنى فمن تفعتم وتلذذتم بالجماع من النساء بالنكاح الشرعي فآتوهن أجورهن أي مهورهن. Kaga nan ya ce da Mujahid, Mujahid ɗin nan mun ji can an rawaito an ce ya ce Wato ruwayoyi ne daga Mujahid. Akwai ruwayoyin da suka ce auren mutu'a ce wannan aya din. Wata walla Allah idan muka ɗauki wannan tafsirin da yake ce annikahu shar'i, wato annikahu shar'i ai mutu'a annikahu shar'i ne, auren mutu'a aure ne na shari'a. Dan haka a nan in muka ɗauka sai mu ce to ba wani bambanci kenan, tunda auren mutu'a aure ne na shari'a. Sai yake cewa wa qala al-jumhur, amma fa jumhur mafi yawan malamai, wa qala al-jumhur, mafi yawan malamai sun ce innal murada bi hadhihi al-ayati nikahul mut'ati alladhi kana fi sadri al-islam, wa yu'ayyidu dhalika qira'atu Ubay ibn Ka'b wa ibn Abbas wa Sa'id ibn Jubair, fama istamta'tum bihi minhunna ila ajalin musamma fa'atuhunna ujurahunna. Yace thumma naha anha annabi kama sa zai kawo abin nan. Ala ayi halin nan ma me yake itirafi da shi? Cewa mafi yawa sun faɗa cewa wannan ayat ta sauka ne akan auren mutu'a. Daga akwai ƙira'a ta Ubay bin Ka'ab, akwai ƙira'a ta Sa'id ibn Jubair, akwai ƙira'a ta Abdullahi dan Abbas, wanda suka ce wannan ne auren mutu'a. Wannan ayat tana magana akan auren mutu'a. Hakanan idan muka tafi wannan littafi Musannafu Abdurrazzaq, wannan littafi Musannafu a afwan Al-Mustadrak ala Sahihain. Wannan littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini a cikin na Al-Hakim An-Naisaburi, wanda suka ce na wanda gashi a cikin juz'i na biyu, Darul Haramaini littiba'a wan nashr wat tawzi' su suka buga wannan littafi din. A cikin wannan littafi din ya kawo shi ma riwaya ta cewa dai la aqal an halatta wannan aure a farkon musulunci, amma wajen haramtawa din shine a nan ake ta samun matsaloli. Bayan ya jero wa kabara na waye waye, ya zo kan yake cewa an ba'a Shu'batu haddathana Abu Salama qala sami'tu Aba Nadra yaqul قرأت على ابن عباس رضي الله عنهما فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة. Cikin سورة النساء الآية 24 yake cewa qala Ibn Abbas famastamta'tum bihi minhunna ila ajalin musamma. Qala Abu Nadra qultu faqultu ما نقرأها كذلك؟ فقال ابن عباس والله لأنزلها الله كذلك. هذا حديث صحيح على شرط مسلم ولم يخرجاه. Yace wannan ga abin da Abdullahi bin Abbas ya faɗa, ce lallai haka Allah yake nufi, haka Allah ya saukar akan auren mutu'a, Allah ya saukar da wannan aya haka, haka take. A nan ruwayoyin suna nuna cewa fa yana nufin wannan kira'a ce da akwai wannan, kamar yadda muka faɗa, mu a wajenmu babu wani abu da ya ragu ko ya ƙaru daga cikin Alƙur'ani, wannan ya koma gare su. Sannan idan muka tafi dai har yau za mu je wannan littafi ɗin Musannafu Abdulrazzaq As-San'ani. Musannafu Abdulrazzaq, gashi bangon nasa bai yi kyau.
Ana ishara zuwa hutu.
Lokaci ya ƙare ne?
To, ku haɗi dai.
To shikenan, a wannan littafi Musannafu Abdulrazzaq na shi wannan bawan Allah na Abdulrazzaq As-San'ani lil Hafiz al-Kabir Abi Bakrin Abdulrazzaq ibn Hammam As-San'ani, wanda aka haife wuli da sana 126, an haife shi ta shekara ta 126, sannan ya yi wafati shekara ta 211. A cikin wannan littafinsa al-Musannaf ɗinsa aljuz'u sabi'u, a cikin wannan littafi nasa juz'i na 7, gashi nan aljuz'u sabi'u juz'i na 7, shine waɗanda suka ba a tawzi'ul maktabil Islami, su ne suka ainihin buga wannan littafin. Shi ma ya kawo irin waɗannan riwayoyi suna da yawa. Yake cewa Abdurrazaq an Ibn Jurayj قال أخبرني عطاء أنه سمع ابن عباس يراها الآن حلالا.
Na'am akram.
Wannan bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bar duniya. Lokacin da wannan ya karawaito wannan riwaya yake cewa Ata ya bani labari ta ya ji Abdullahi dan Abbas fa cewa har yanzu wannan lokacin da bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya bar duniya, bayan Abubakar ya bar duniya, bayan Umar ya bar duniya, Abdullahi dan Abbas bai gushe ba yana kallon wannan aure na mutu'a halal.
Na'am akramakallah.
Kaga kenan idan da wata riwaya a cikin ɗayan biyu ko ɗayan uku, ko dai Abdullahi dan Abbas bai santa ba, Kaga ina sunansa Hibrul Umma ɗin nan.
Ko Abbas. To akramakallah.
Ko ba haka ba ne? Ko kuma Abdullahi dan Abbas ya santa, ya keta maganar manzon Allah, haka zai yiwu?
To ina matsayin
Ko kuma ya ga abin amma akwai fassarar da yawa maganar da aka faɗa.
To lalle akwai.
Ko ba haka ba? Dole ne ɗayan waɗannan ukun ya zamanto. Me yake cewa? Ya ce famastamta'tum bihi min hunna ila ajalin fa'atuhunna ujurahunna. Wa qala Ibn Abbas fi harfi ila ajalin qala ata wa akhbarani. Ala ayi halin dai shine wannan aya din yake cewa zuwa nan gurin nake so na laqad kana ahaduna yastamti'u bi mil'il qadh سويقا، وقال صفوان هذا ابن عباس يفتي بالزنا، فقال ابن عباس إني لا أفتي بالزنا.
Abin da yawa.
أفنسي صفوان أم أراك؟ فوالله إن ابنها لمن ذلك. أفزنا هو؟ قال واستمتع بها رجل من بني جمح.
To.
Abdullahi dan Abbas yake gaya masa cewa wani wancan yana cewa ai Abdullahi dan Abbas yana fatawa da ayi zina.
Wal iyaz.
Abdullahi dan Abbas yake cewa ina, wallahi bana fatawa da ayi zina. Ya ce yanzu wannan ne, ya ce ka duba Ummu Uraka ɗin nan, tana da ɗanta wannan ana magana fa bayan manzan Allah ne. Wannan ɗan nata da aka yi haife shi bayan manzan Allah, menene daga wannan mutu'ar aka same shi. Wato Ibn Abbas yana dage fa lalle fa shi fa wannan ayat tana nan kuma ba a haramta wannan aure na mutu'a ba.
Na'am akramakallah.
Yawwa, to alayi halin maganar a cikin wannan musannaf ɗin muna da magana a cikinsa da yawa. Insha Allahu idan Allah ya ƙara ara mana lokuta ɗin sai mu ci gaba da bayani.
To babu laihi akramakallah. To akramakallah, za mu tafi abu na gaba.
Ai ba kun ce za mu tafi hutu ba ne? Ko kuma in ba hutu za mu tafi ba sai in ci gaba da nunawa domin ban gama.
To to Bari mu je hutu ɗin insha Allah.
To shikenan insha Allah.
To masu kallo, a nan za mu tafi hutu, da fatan dai za ku dakace mu kuma dan shiri a abin na gaba mai ake cewa don tsoma bakin ku a cikin shi wannan shiri ɗin insha Allah.
Sannu jikan ma'aiki Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq kogin.